Addu'an istikhara, manzo sama ya koyar da ita kamar yadda Jabir ya ce, kamar yadda yake koyar da sura na Alqur'ani. Za ka yi nafila raka'a biyu idan kana da wata buƙata, buƙatar nan ta duniya ce, baka san yaya ƙarshen ta zai zama ba, baka san alheri ne ko ba alheri ba, sannan ƙarshen abun ya zai zama baka sani ba, to shi ake wa istikhara. Amma abun da alherin sai ya bayyana ƙarara, wannan ba masa istikhara. Kamar yanzu yau kana son kai karanta Alqur'ani izu 2, ba za ka ce bari ne istikhara ba, ha, karatun Qur'ani alheri ne. Ko kana son kai nafila da daddare, ko kana son ka je aikin haji ko umra, wannan duk aikin ladan da Allah ta'ala ya kwadaitar da kai ka yi shi, to wannan ba za ka ce za ka yi istikhara kafin ka yi shi ba. To amma istikhara yana zuwa abin da in ka yi shi zai iya zama maka alkhairi, zai iya zama ba alkhairi ba. Misali, kana son ka auri Zainabu, akwai ya zama aurenka da Zainabu ya zama alheri, akwai ya zama ba alheri ba. Amma yin aurenka kuma alheri ne, domin me? Manzo sama ya kwadaitar kai aure, shi wannan sunna ne. Amma Hindu ne matarka ta dace ta zama ko Hamnatu, wannan baka sani ba, to shine sai kai istikhara. In alheri ne, Allah ya kaddara maka aurenka da ita, in ba alheri ba ne, Allah ya musanya maka mafi alheri. Ko ka zo za ka yi kasuwanci, misali kasuwanci kaga kala kala ne, sana'a ce wanda akwai mai sai da siminti, akwai mai sai da shuga, akwai mai sai da abinci, akwai mai sai da kwano, akwai mai sai da motoci. To kai sai ka zo za ka yi taka sana'an, za ka sai da kayan provision, misali kayan trader za ka sayar, ko kuma za ka sai da kayan miya. To sai ka yi istikhara, idan alheri ne wannan sana'a, Allah ya sa maka albarka a cikin, ba alheri ba ne, Allah ya musanya maka, don baka da tabbas. Ko za ka yi mu'amala da wani na kasuwanci, baka da tabbas za ku wanne lafiya ko ba ku wanne ba, to akan wannan sai ka yi istikhara. Amma sana'a abu ne mai kyau mutum ya yi sana'a, ba sai ya tsaya na wani istikhara na yi sana'a ne ko na yi zaman banza. To me kenan? Ai zaman banza musulunci bai yarda da shi ba. To da haka kai sana'a kai, amma wace sana'a zan yi tafi wani alheri, ita ne baka sani ba, sai kai istikhara. To irin wannan da makamancin wannan, idan ka zo yin sa, za ka yi nafila raka'a biyu, ba sallan farilla ba, nafila raka'a biyu. Manzo sun ce in kai nafila raka'a biyu, sai kai addu'an istikhara. Ma'ananta, in wannan abun alheri ne, Allah ya yassar, ya kaddara min shi, ya sauƙaƙe min shi, ya sa min albarka a ciki. In ba alkhairi ba ne, Allah ya sa in ji ba na son sa, kuma kar abun ya faru kuma ya canja min mafi alkhairi, kuma in gamsu da abun da ya canja mini. Shine Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فصرفه عني وصرفني عنه فقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Ma'ana addu'a: ya Allah, ina neman zaɓinka da iliminka, ina neman ƙaddarawanka da ƙaddaranka, kai ne mai iko, bani da iko, kai ne mai ilimi, bani da ilimi, kai ne masanin gaibu. Ya Allah, idan wannan al'amarin da na sa a gaba alheri ne a gare ni a rayuwata da addini na da ƙarshen al'amarina, Allah ka ƙaddara mini shi, ka sauƙaƙe mini shi, ka sa mini albarka a cikinsa. Ya Allah, idan wannan al'amarin kuma sharri ne a gare ni a rayuwata da addini na da ƙarshen al'amarina, Allah ka juyar da abun daga barina, Allah ka sa na juya ga barin abun, kar na yi shi, kar ma mu haɗu da shi, sannan ka canja min mafi alkhairi, kuma ka sauƙaƙe mini shi, sannan ka sa na gamsu da abun da ka canja mini. Kaga wannan addu'a ce ta bawa Allah zaɓi. In Allah ya amsa addu'anka, duk abun da ya faru to alkhairi ne a wurinka. Abun da ka rasa din ba za ka ji damuwansa ba in kana istikhara, sai ka kaddara kawai ba alheri ba ne, Allah zai canja maka mafi alkhairi. Wanda ya canja maka kuma sai ka ji ka gamsu da shi. Shine ma'anan addu'an istikhara. Sai ya ce wani alama ne mutum zai iya gane Allah ya amsa addu'ansa? Ba za ka taɓa ganewa haƙiƙa ne ba sai abun ya faru. Idan wanda abun da ka neman nan sai Allah ya kaddara maka shi, kuma kaga abun yayi albarka, shikenan Allah ya amsa maka addu'a ka na istikhara. Ko abun da ka neman nan sai ya zama bai yiwu ba, sai Allah ya canja maka wani, ka ji ka gamsu da shi, yayi albarka, to Allah ya amsa maka addu'a ka kenan. Wancan din ma da baka yin ba, sai ka gano a sai da ka yi shi ma da ka samu matsala, to kaga addu'an ka ne Allah ya amsa maka. Sai in ka ga wannan shikenan. Akwai wani kuma kafin abun ya faru sai ka ji zuciyarka tana son wannan abun sosai. Akwai wani kuma ya zama ka ji ba ka son abun, wani abu wancan abun kake so. Duk alamu ne. To amma wannan yana zama alama ne in Allah ya amsa addu'an shi, kuma sai in ya faru ne kake da tabbacin addu'an ta amsa. Shi yasa zaka iya istikhara.
Kuma ka yi ɗaya daga cikin abubuwan, ko ka yi wannan abun ka samu matsala. To in ka yi shi ka samu matsala, addu'ar istikhara ne bata karɓu ba. Ai istikhara addu'a ne. Sai ka ba wa Allah zaɓi, kuma sai ka je ka auri wannan matan, sai ta zama matsala a wajenka. Sai kai wannan kasuwancin ya zo ya lalace, babu albarka. To addu'an istikhara ne fa ba a karɓa ba, ba istikhara ne take da matsala ba, ba a karɓa ba ne. Man ka roki Allah ne ya baka wani abu sai bai baka ba, kaga addu'a ne bata abin da bata karɓu ba. Saboda haka to kenan ya zaka ka gane addu'an ta karɓu? Sai bayan abun ya faru. Saboda wannan karɓuwan addu'an kuma sirri ne na Ubangiji ta'ala, domin kaddara ce. Wa qadarullahi sirrullahi ne, sirrullahi maktum ne. Ita kaddara sirri ne na Allah, baka iya sani sai abu ya faru. Yanzu wannan karatun da muke yanzu ba mu san zai yi ba sai da ya faru. Yanzu ne muke da tabbas Allah ya kaddara shi ko? Inda bai kaddara shi ba, sai wani uzuri ya zo, sai zama ba a yi shi ba. To kaga sai abu ya faru ne kake gane an kaddara shi ko ba a kaddara shi ba.